Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, ina gaida farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunnai da mabiyansu da ƙananan almajirai irin mu. Na kuma sake dawowa ɗauke da wani sirri na maganin kasuwa ko maganin farin jini ko kuma sirri na tara jama'a a gida ko a gurin da ake kasuwanci ko a fada ko a harkar siyasa ko kuma ma dai a kowace irin harka ne, ko mace da take neman mijin aure ko ɗan kasuwan da yake so Allah ya kawo mashi jama'a gabar da yamma, kudu, arewa, ko malamin da yake so Allah ya tara masa jama'a gidan shi a dinga taruwa kamar yadda ake taruwa kasuwa, ya zama da mutane ana cincirindo da tururuwar son ganin shi. To insha Allahu, cikin yardar Allah, idan za a aiwatar da wannan sirri, ana samun bishiya wacce balbelu su ne tsuntsayen suke taruwa a kanta, ko cakwaikwaiwa ko kabari ko dai wani abu haka wanda suke taruwa da yawa. To ana zuwa a sassaƙo ta ranar Alhamis ko kuma ranar Juma'a. Ana karanta alam na sharaha lokacin da za a sassaƙe ta, ana sassaƙar ɓangaren gabar. Ana karanta inna anzalnahu sai a sassaƙe ɓangaren kudu. Ana karanta alƙari'atu sai a sassaƙe ɓangaren yamma. Ana karanta iza ja'a sai a sassaƙe ɓangaren arewa. Duk kawai mutum zai ta karantawa ne har zuwa dai ya sassaƙi adadin abin da yake so. Idan mutum ya yi wannan, sai mutum ya samu sabuwar ƙwarya ko sabuwar tukunya sai ya zuba wannan sassaƙen. Idan ya zuba wannan sassaƙen, to shikenan daga nan idan yana so ya haɗa maganin ne har da abin da ya shafi tsari da samun kwarjini da samun ɗaukaka da farin jini, wala Allah zai haɗa maganin ne don mutanen da suke zuwa gurin shi akan neman kasuwa ko wani abu. To shikenan bayan ya zuba a cikin wannan abun, wannan maganin ya jiƙa sosai, to zai zo ya rubuta wannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin asabi'ul lil khalqi nurul lahu wa rahmatul lil alamin zuhur ɗin nan, zai rubuta shi kafa 1111. Zai rubuta ya ma'ashar jinn wal insi shi ma kafa 1111. Idan ya rubuta wannan, wancan ruwan nan da ya jiƙa a cikin wannan ƙwaryar, shi zai ɗiba na cikin wannan tukunyar, to sai a cire wannan tsumin, sai a ɗauraye shi, sai a wanke wannan rubutun da shi. To wannan rubutu idan ɗan kasuwa ne, to da Allah a bashi iya wannan rubutu kawai ya dinga sha, sai a dinga mishi wannan lazumin na wannan salati kafa 1011, shi ma ana yi mishi wannan ya ma'ashar jinnin kafa 1011. Wannan sirrin kowane irin matsayi mutum yake nema a duniya, kowane irin jama'a yake nema, bi iznillahi ta'ala kafin a ninka sati in Allah yadda zai ga ƙudurar Allah, yadda Allah zai kawo mashi jama'a gabar da yamma, kudu da arewa da rufin asiri, kuma da irin yadda Allah zai tsare shi daga dukkanin sharruka da makirce-makircen jama'a da samun ɗaukaka da farin jini insha Allah. Wannan sirri shi ma sirri ne mai rai kuma sirri ne mai kyau akan tara jama'a da tara dukiya da samun mutane gabar da yamma, kudu da arewa, da kuma samun farin jini da ɗaukaka, musamman ga malamin da ya zama na jama'a sun tafi mashi, wanda yake neman Allah ya kawo mashi mutane gabar da yamma, mutane da aljannu ma ba ma zallar jama'an mutane ba. Kuma insha Allah zai dinga samun alkhairai a hannun mutane kala-kala insha Allah. Wannan sirri sirri ne mai rai kuma mun bayar da shi hadiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.